Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Alhaji Ahmad daga Tawa. Insha Allah rabbi ga ka samu towa ko?
Na'am, insha Allah.
Masha Allah. Nan menene hannunka?
Lallai malam, ga sunan kuɗi ne insha Allah.
To masha Allah. Sai fa ce yadda ka buƙata aka saukar da dukiyarka, insha Allah rabbi aka gudanar da aiki ce a hannunka ko?
Lallai insha Allah.
To lalle ka sauke a ƙasa insha Allah rabbi, jama'a su gani su tabbatar insha Allah.
Lallai insha Allah malam, ga sunan. Kuma ga yan uwa jama'a musulmi masu cewa ana damfara su, to lallai insha Allah ni ma da yake na jarraba aiki ɗaya, biyu, uku, to insha Allah ga nan yanzu nan na samu dacewa.
Masha Allah,
Lallai insha Allah. Lallai ga nan insha Allah, kaga kun gane su nan.
To masha Allah, aje ƙasa mutane su tabbatar da dukiyar ka ce hannunka insha Allah.
Insha Allah malam, babu damuwa,
Masha Allah. Masu cewa aikin tasarrufi ƙarya ne, to gashi ga zahiri insha Allah. Masha Allah.
Lallai insha Allah ga ta nan.
Masha Allah. Masha Allah.
Na gode ƙwarai da gaske malam.
Masha Masha To, godiya nake.
Na gode malam, zan kira mahaifiyata ta ma godiya insha Allah.
To, ba ba laifi insha Allah.
Malam, zan kira mahaifiyata. Wallahi malam, zan kira mahaifiyata.
To, ba laifi insha Allah.
Wallahi malam, na jarraba wannan da kake gani, duk kasuwanci na, kuɗaɗe na gaba ɗaya sai da na kashe su wallahi gurin wannan aikin malam insha Allah.
Ba Ba laifi, ba laifi, ba laifi. Ba laifi, ba laifi, ba laifi, ba
Da Allah malam, wallahi zan kira 'yan uwana, abokaina suna da buƙata.
To, ba laifi, insha Allah. Insha Allah, ba komai, ba komai.
Wallahi suna da buƙata.